Ƙarfe 8 daidai agogon Najeriya, Kamaru, Nijar da Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji 'yan sandan jihar Bauchin Najeriya sun musanta ɓullar wasu mata masu shan jinin jama'a a jihar. A jihar Kaduna kuwa, gwamnatin jihar ce ta ce ta ɗauki matasa 'yan sa kai 7,000 domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta buɗe ofishin bayar da agaji domin rage raɗaɗin talauci a ƙananan hukumomin ƙasar 774. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniya da kuma rahotannin da muke ɗauke da su, wanda ni Suleiman Ibrahim Maduba zan gabatar. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ƙaryata labaran da ake yaɗawa cewa wasu mata na shiga gidajen jama'a suna shan jininsu. A tattaunawarsa da TRT Afirka, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, Sufritandan 'yan sandan Najeriya Ahmad Muhammad Wakil ya ƙaryata rahotannin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na zamani, cewa wasu mutum 20 da ake zargi da maita sun shiga Bauchi kuma suna shan jinin jama'a. Ya bayar da misali da wata mata da bidiyon ta ya karaɗe shafukan sada zumunta wadda aka yi zargin tana maita, yana cewa ba haka lamarin yake ba. Inda ya ce abin da ya faru shine matar mai suna Saddiƙa mazauniyar unguwar Shekal ce, ta je wata unguwa mai suna Bakin Kura a cikin garin Bauchi domin neman sadaka, sai ta faɗi saboda yunwa. A nan ne sai wasu mata da matasa suka fara jifanta da duwatsu, suna mai cewa maiya ce. Ya bayyana cewa bayan samun wannan labari sai kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi CP Auwal Musa Muhammad ya bayar da umarni da aka yi gaggawar ceto matar. A cewarsa, binciken da aka yi ya nuna wa matar tana da taɓin hankali, amma ba maiya ba ce, kuma sun miƙa ta ga iyalanta. SP Wakili ya buƙaci jama'a su daina yaɗa jita-jita ko abin da ba su tabbatar da sahihancinsa ba. Ita kuwa gwamnatin jihar Zamfara arewacin Najeriya ta sanar da rufe kasuwannin shanu da aka fi sani da kara, saboda zargin sayar da shanun sata da 'yan bindiga ke yi. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya fitar ta ce, matakin ya shafi ƙananan hukumomin jihar biyar, wanda Majalisar Tsaro ta Zamfara ta ɗauka a zamanta na ranar Alhamis da ta wuce. Kasuwannin da lamarin ya shafa sun haɗa da Ɗan Jibga da Ƙuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe, Bagega da Wuya a ƙaramar hukumar Anka, da Ɗan Gulbi da Ɗan Sadau a Maru. Sauran kasuwannin su ne Dauran da ke ƙaramar hukumar Zurmi da kuma Nasarawar Burkullu a ƙaramar hukumar Bukuyum. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai Manir Mu'azu Haidara ta ƙara da cewa an ɗauki matakin ne sakamakon saye da sayar da shanu na sata da wasu 'yan bindiga ke yi. Kwamishinan ya kuma nemi shugabannin ƙananan hukumomi da su tabbatar an bi umarnin. Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki matasa 7,000 a matsayin 'yan sa kai domin taimakawa jami'an tsaro wajen magance matsalar tsaro da ta addabi jihar. Da yake jawabi a wajen horar da matasa 'yan sa kan a kwalejin horar da 'yan sanda ta Kaduna, gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya kamata wajen magance matsalar masu garkuwa da mutane da 'yan fashin daji da sauran laifuka da ke barazana ga zaman lafiya da tsaron jihar. An ɗauki dubban matasa ne waɗanda suka haɗar da maza da mata daga ƙananan hukumomin jihar 23. Gwamnan jihar ya ce za a tura masu aikin sa kan zuwa garuruwa da ƙauyukan jihar. Hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya ta ce aƙalla mutum shida ne suka rasu sakamakon hatsarin mota da ya afku a jihar Osun da ke kudancin ƙasar. Kwamandan shiyar Harry Bonamasiya ya ce ababen hawa biyu ne suka yi karo da juna a ranar Asabar da misalin ƙarfe 9:49 na dare sakamakon shanyewar birki na ɗaya daga cikinsu, wanda hakan ya jawo mutuwar shida daga cikin fasinjojin.
Mr. Benamasiya ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa, yana mai cewa ɗaya daga cikin gawar ta makale a jikin ɗaya daga cikin motocin har sai da suka yi amfani da inji kafin su iya ɓamɓare ta. Bena Masiya ya ƙara da cewa gudun wuce kima da ɗaya daga cikin motocin ke yi ne ya haddasa hatsarin. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labarai da rahotannin ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. To barkanmu, ministar harkokin agaji da rage talauci a Najeriya Betta Edu ta ce ma'aikatarta za ta gina cibiyoyin agaji a duka ƙananan hukumomin ƙasar 774. A cewarta, cibiyoyin za su yi aiki ne a matsayin mataki na korar talauci a hankali, kuma za a ajiye kayan abinci ne da aka samar a cikin gida. Dubban mazauna babban birnin ƙasar Nijar wato Yamai sun ci gaba da zaman dirshan a harabar sansanin sojin ƙasar Faransa da zumar tilastawa gwamnatin shugaba Macron ta ƙasar Faransa kwashe sojojinsu da ke ƙasar ta Nijar. A dai ranar Asabar 2 ga watan Satumba ya kamata dakarun Faransa 1,500 masu yaƙi da ta'addanci su dakatar da ayyukansu a jamhuriyar Nijar, kamar yadda sojojin mulkin ƙasar suka bayar da wa'adin wata ɗaya. Dubban mazauna birnin Yamai dai sun fara zaman dirshan ne tun a ranar Asabar har sai yadda hali ya yi. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta fara tsami ne washegarin juyin mulkin da sojoji suka yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki. A ranar Juma'a shugaban sojin Nijar ya soki matakin ƙin amincewa da gwamnatinsu da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi, yana mai cewa kullum suna magana da Mohamed Bazoum ta wayar tarho. Wasu rahotanni daga ƙasar Sudan na cewa hare-haren jiragen sama sun hallaka fararen hula 20 a Sudan ɗin, kamar yadda masu fafutuka a yankin suka tabbatar. Shaidu sun ce mazauna babban birnin ƙasar sun farka a ranar Lahadin jiya da jin ƙarar bindigogi da rokoki, sa'o'i bayan wani harin da aka kai ta sama a kudancin birnin da ya kashe fararen hula aƙalla 20, ciki har da yara ƙanana biyu. Wata ƙungiyar tabbatar da demokuraɗiyya a Sudan da ta fara bin diddigin yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojojin da dakarun sa kai na RSF sun sanar da cewa sun kasa ɗaukar mutanen zuwa asibiti saboda sun ƙone ƙurmus bayan hare-haren ta sama. Alƙaluma sun ce sama da mutane 5,000 aka kashe a Sudan tun bayan ɓarkewar rikicin tsakanin sojojin gwamnati da dakarun na RSF a ranar 15 ga watan Yulin wannan shekara. Dakarun sojin Sudan na amfani da sararin samaniya wajen kai hare-hare ta sama akai-akai, yayin da mayaƙan RSF suka mamaye titunan babban birnin ƙasar. Guguwar Haikui ta tilasta kwashe dubban mutane a wasu yankunan Taiwan. An kwashe mutanen ne gabanin mahaukaciyar guguwar Haikui ta taso, an kuma soke jigilar ɗaruruwan jirage da kasuwanci yayin da hukumomi suka shirya tunkarar irin guguwar ta farko da ta afkawa tsibirin kai tsaye cikin shekaru 4. Guguwar mai gudun tsawon kilomita 140 a cikin sa'a guda ta haifar da rufe makarantu da harkokin kasuwanci a yankunan kudanci da gabashin tsibirin a ranar Lahadi. Hukumomi sun ce sun kwashe sama da mutane 2,800 a cikin garuruwa bakwai, akasarinsu daga lardin Hulan mai tsaunuka da ke makwabtaka da Taiwan. Sojoji ɗauke da kayan aiki kamar motoci masu silike da kwale-kwale na roba sun bazama a kusa da sashen Taiwan inda ake sa ran Haikui za ta fi yin tasiri. Da haka muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku kan labarai da rahotannin da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Tasu Wasan da ya tace labaran, ni Suleiman Ibrahim Modibbo da na shirya na gabatar nake fatan sake saduwa da ku a wani lokaci.